Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, aƙalla 'yan ta'addan Boko Haram 87 ne suka miƙa wuya ga dakarun soji a yankin Bama ta jihar Borno. Sanata Joy Emodi, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin PDP bakwai da suka yi murabus a ranar Talata, ta koma APC. 'Yan yi wa ƙasa hidima ƙarƙashin shirin NYSC da dama sun kamu da cutar corona a sansanonin horarwa daban-daban. A labarin ƙetare kuwa, jam'iyyar SPLM ta Sudan ta Kudu ta sanar da sauke mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar daga shugabancinta. A labarin wasanni kuwa, an naɗa Van Gaal a matsayin kocin Netherlands a karo na uku. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. A ranar Laraba, rundunar sojin Najeriya ta ce akalla 'yan ta'adda 70 ko 87 ne suka miƙa wuya ga dakarunta a yankin Bama na jihar Borno bayan tarwatsa maɓoyarsu da dakarun sojin suka yi a dajin Sambisa. Cikin wata sanarwa da ya fitar, daraktan watsa labarai na rundunar Brigadier Janar Onyema Nwachukwu ya ce waɗanda suka miƙa wuyan sun haɗa da 'yan Boko Haram manya guda 19, matasa 19 da kuma yara 49. Ya ƙara da cewa daga cikin manyan makamai da aka karɓa a gare su sun haɗa da manyan bindigogi ƙirar GPM guda ɗaya, DG guda ɗaya, MP guda ɗaya da FNR guda biyu, AK-47 guda takwas da alburusai masu yawa. To a ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya na ci gaba da cin gajiyar rikicin da ke addabar abokiyar hamayyarta ta PDP. An rawaito cewa Sanata Joy Emodi, ɗaya daga cikin mambobin kwamitin PDP bakwai da suka yi murabus a ranar Talata 3 ga watan Agustan shekarar nan ta 2021, ta koma jam'iyyar ta APC. Shugaban kwamitin riƙon jam'iyyar APC na ƙasa, Gwamna Mai Mala Buni, shine ya tarbi sauya shekar a wani takaitaccen biki a Abuja a ranar Laraba. Sanarwar da ke tabbatar da sauya shekar daga Darakta Janar na harkokin watsa labaran shugaban, Malam Mamman Muhammad, ya nakalto Sanata Emodi tana cewa ta gamsu da makomar ci gaban Najeriya da haɗin kanta na jam'iyyar APC. Ta bayyana shugaban APC a matsayin mai gaskiya da jajircewa kan haɗin kan Najeriya tare da tsare-tsare don makomar waɗanda za su zo a nan gaba. Da take baiwa shugaban APC tabbacin biyayya da goyon baya, Emodi ta ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin APC tana yi wa kudu maso gabas aiki, kuma wannan ya jawo ƙarin mambobin PDP zuwa APC. Buni ya nuna farin cikinsa da shawarar sanatar na bayar da gudunmawa ga haɗin kan ƙasa. Buni ya ƙara da bayar da tabbacin cewa zuwan Sanata Emodi da sauran fitattun 'yan siyasa daga kudu maso gabas APC zai inganta haɗin kan ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta cafke wani ɓarawon shanu mai shekaru 16, Umaru Muhammad, kan garkuwa da mutane a Ibadan. Umar ya amsa cewa yana cikin gungun masu garkuwa da mutane yayin da yake amsa tambayoyi a hedkwatar rundunar da ke Eleyele a Ibadan. A cewarsa, waɗanda suka yi awon gaba da shi na ƙarshe sun roɗe shi ne da ya zo ya sayi shanu a ƙauyen Akinyele, ƙaramar hukumar Akinyele a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Wanda ake zargin da ya amsa cewa shi ɓarawon shanu ne ya ce wasu abokanin aikinsa da a yanzu haka suke nemansa sun ce ya kira mutane su zo su sayi shanu a wurinsa. A cewarsa bai taɓa garkuwa da mutane ba, amma a baya mutanen da yake aiki da su ɗin waɗanda a yanzu haka sun gudu suna satar mutane. Da take gabatar da waɗanda ake zargin a gaban manema labarai, kwamishiniyar 'yan sandan jihar CP Ngozi Onadeko ta bayyana sunayen waɗanda ake zargin a matsayin Usman Muhammad mai shekaru 27 da kuma Umar Muhammad mai shekaru 16. Ngozi ta ce a ranar 9 ga watan Yulin shekarar nan ta 2021 ne wani mai suna Taofeek Olayede ya sami kiran waya daga wani mutum mai suna Umar Muhammad, yana mai cewa ya zo yana da shanu don siyarwa bisa umarnin mahaifinsa a kasuwar Kara, yankin Akinyele a garin na Ibadan. Babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta amince da buƙatar beli da aka gabatar a gabanta na hadiman Sunday Igboho guda 12 da ke garkame a hukumar DSS. Mai shari'a Obiora Egwuatu ya ba da umarnin a saki hadiman Igbohon guda 12 da ke tsare a hannun DSS. Alƙalin ya ba da wannan umarni ne bayan dawowa daga wani hutu da aka shafe na sama da awa ɗaya, biyo bayan kotu ta saurari kowane ɓangare. Lauyan mataimakan Igbohon Pelumi Olajengbesi ya nemi kotu da ta ba da belin waɗanda yake karewa ba tare da wasu sharuɗa ba. Lauyan hukumar DSS II Awo ya shaidawa kotun cewa baya jayayya da ba da belin takwas daga cikinsu, amma lauyan ya ce yana ja da ba da belin sauran huɗu saboda binciken DSS ya nuna cewa suna da hannu dumu-dumu a laifin shigo da makamai. Lauyan ya ƙara da cewa bai kamata a ba da belin waɗannan huɗu ba idan har adalci za a yi kuma za a duba yanayin tsaron ƙasa. Ya kuma bayyana cewa a hakan ma DSS bata gama bincike a kansu ba, tana ci gaba da bankaɗo laifukansu. Awo ya tabbatar wa kotu cewa da zarar hukumar DSS ta kammala bincike a kansu, ba za ta yi wata wata ba, za ta gurfanar da su a gaban kotu. Hukumar NYSC ta shiga damuwa yayin da aka samu akalla matasa 109 da ke yi wa ƙasa hidima a halin yanzu suna ɗauke da cutar corona. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai aka buɗe sansanonin horas da 'yan yi wa ƙasa hidiman a inda aka samu sama da matasa 100 da ke ɗauke da cutar COVID-19. Manema labarai sun tabbatar da cewa hukumar NYSC ta gano hakan ne sakamakon wajabta yin gwajin cutar da aka yi. A jihar Edo masu yi wa ƙasa hidiman 17 ne aka samu da COVID-19, kamar yadda shugabar NYSC Abiodun Olabukola ta bayyana. Haka zalika a sansanin NYSC da ke garin Mangu a nan jihar Filato ma an samu 'yan yi wa ƙasa hidiman 26 daga ƙarshen makon jiya zuwa ranar Laraba da aka tabbatar cutar corona ta harbe su. A Sokoto kuwa akwai 'yan yi wa ƙasa hidiman 14 da aka same su ɗauke da cutar ta corona. A cewar kwamishinan lafiya na jihar Sokoto Dr. Ali Innane, inda ya shaidawa 'yan jarida hakan. Abin mamakin dai shine babu wani ɗan yi wa ƙasa hidimar da aka samu da cutar corona a jihar Legas, amma an samu COVID-19 ɗin ta harbi matasa 21 a jihar Taraba da kuma mutane 6 a jihar Ogun. A Neja kuwa akwai 'yan yi wa ƙasa hidima 18 daga cikin waɗanda aka tura zuwa jihar domin su yi wa ƙasa hidima waɗanda aka samu da cutar, inji kwamishinan labarai Muhammad S. Idris. Alƙaluman hukumar NCDC sun nuna cewa ana samun ƙaruwar masu ɗauke da wannan cuta, inda mutane 855 ne aka samu ɗauke da cutar ta corona a kwanakin farko na wannan wata na Agusta. Mayakan Boko Haram da ISWAP a ranar Talata sun sha lugudan wuta a hannun dakarun sojin Najeriya waɗanda suka shirya gagarumin aikin kakkaɓe miyagun. A wani sumame da suka kai, dakarun sun tarwatsa motocin yaƙi huɗu na 'yan ta'addan a Gubio da ke jihar Borno. Jirgin sojin saman Najeriya ya dinga sakin wuta ta sama yayin da sojin ƙasa suka bi 'yan ta'addan suke sheƙewa. Sannan an samu manyan bindigogi, harsasai, rigunan yaƙi, jarkoki, wiwi, maganin ƙarfin maza da kuma wani littafi na yadda ake haɗa bama-bamai daga cikin abubuwan da aka samo daga hannun 'yan ta'addan. Haka zalika bayan hango miyagun 'yan ta'addan a Sambisa wuraren Farisu da Injimiya, wani jirgin yaƙin sojin sama ya bi su inda ya murƙushe su. Mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya Air Commodore Edward Gabkwet ya ce samaman da suka kai a jiragen yaƙi duk an samu nasara. Kwamandan rundunar Manjo Janar Christopher Musa ya jinjina wa dakarun sojin akan gwarzantakar da suka nuna. To a labarin ƙetare kuwa, shugabannin jam'iyyar SPLM da ke Sudan ta Kudu sun sanar da sauke mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar daga shugabancinta saboda abin da suka kira rashin kare muradunsu. Sauke Machar daga jagorancin jam'iyyar dai ya biyo bayan taron kwanaki 3 ne da jam'iyyar ta gudanar kamar yadda ɓangaren sojinta ya sanar. An bayyana naɗa babban hafsa a rundunar sojin Laftanar Janar Simon Gatwech Dual a matsayin shugaban riƙo sakamakon sauke Machar.
Sai dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon matakin a matsayin wadda ka iya rikidewa zuwa barazana muddin aka sami tsantsamin dangantaka tsakanin magoya bayan Riek Machar da na Laftanar Janar Simon, lamarin da ka iya haifar da ɓarkewar sabon fada a ƙasar da yaƙin basasa ya tagayyara. Yayin ƙarin bayani kan halin da ake ciki bayan sauke Machar daga shugabancin jam'iyyarsa, Edmond Yakani, wani fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce tuni dakarun SPLM suka rabu, inda aka samu tsagi biyu tsakanin masu goyon bayan Riek Machar da masu adawa da shi na babban hafsan sojin. To a labarin wasanni kuwa, an sake naɗa Louis van Gaal a matsayin kocin tawagar ƙwallon ƙafar Netherlands a karo na uku, biyo bayan ajiye aiki da Frank de Boer ya yi. De Boer dai ya sauka daga mukaminsa ne sakamakon rashin kataɓus da tawagar Netherlands ta yi a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2020, inda aka yi waje da tawagar a matakin ƙungiyoyi 16 bayan dukan da ta sha a hannun Czech. Wadda saboda haka ne hukumar ƙwallon ƙafar Netherlands ta yanke shawarar komawa ga wanda ta sani a maimakon ta ɗauko wani sabuwar fuska. An naɗa Van Gaal a kan yarjejeniyar shekara guda ne don ya ci gaba da jagorancin Netherlands a sauran wasannin neman cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta Qatar 2022, kuma Danny Blind ne aka baiwa matsayin mataimakinsa. Van Gaal, wadda ya taɓa horar da tawagar Ajax da Manchester United da sauran manyan ƙungiyoyi, ya bayyana farin cikinsa da naɗin da aka yi masa. To kuma wannan labari na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, amma kafin mu yi sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook da Instagram da YouTube da sauransu, duk at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma Ibrahim Awal GSM da yake sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku nake cewa a ci gaba da jin daɗi tare da shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari. Mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.